Na Shehu kaza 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 kaza, ba ruwan su, tawali'u ne kawai. Kaji an ce haddathana Musa ibn Isma'ila qala haddathana Abu Awana qala haddathana Husayn, ba Alhaji, ba malam, ba Shehu, ba kowa, duk kuma sun cancanta. To amma mu yanzu da za a yi ruwaya isnadi, mutum da ya sai a gaya mai kandi 10, Alhaji, sarkin malamai, dan malikin malamai, dan kaza kaza, duk sai duk a bata isnadi, kaga isnadi wajen shafi nawa. Amma su ba ruwan su. Musa dan Isma'il, haka Bukhari zai ce haddathana Musa ibn Isma'il, malamin shi ne, amma ba zai ce haddathana Sheikhul Allama Al-Hafiz kaza kaza Musa ibn Isma'ila Al-Wali Rabbani, duk ba zai faɗi wannan. A'a, ya isar kawai. In da gaske ne ai kai babu buƙatar gaskiya, ba ta buƙatar ado. Amma in ka ji ana ta jone jonen abubuwa, ciko ake son a yi, ciko ne kawai abubuwa malam. Sai yasa dan mutum ya haɗu da kai ya ce sannan Ahmad, ai ka ce na'am, shikenan, alhamdulillah. Amma ka hau kumbura kamar kulli ya kwana, kai dan me ba a ce maka Malam Ahmad ba? To me babu lalle akai. Ka je aikin haji, ai ba a ce mini Alhaji ba, sai ga ana ta musiba da mutum. To malamai ma suka ce cewa alhajin da ake dai ba kyau. Sai suka faɗa, yana nan cikin Hajjatun Nabi. Mutum a to Jabir ba shi ya ruwaito aikin haji ba? Ka taba jin an ce an Alhaji Jabir? Shi ya ruwaito aikin hajjin Annabi sukutun da guda, Alhaji Jabir, ka taba ji? Aisha bata ruwaito ba, ita ma ta ruwaito, ka taba jin an ce Alhaji Aisha? To shi kenan kawai. Mas'ala ce mai sauƙi jama'a, mas'ala ce mai, amma ka je ka yi doctorate degree, ka yi PhD, sai an gamu da kai an ce sannu malam, sai ka ce kai doctor za ka ce, ce to doctor, ce doctor, doctor, sai a ce doctor ɗin don a zauna lafiya. Allah shiryar da mu. Ka ce ya fa'azinu Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattabi yana roƙon izini an yi dufana ma'a sahibaihi, a rufe shi tare da abokan shi. Ba ma da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, a nan ɗakin Aisha aka rufe shi. Jama'a aka nemi a yi saɓani, wasu suka ce a koma da shi garin iyayen shi da kakannin shi Makka, Annabi kenan. Wasu suka ce a'a, a rufe shi a Madina a makabartar Baqi'a. Sai Abubakar ya ce Annabi ya gaya min ni da shi cewa su annabawa idda Allah ke son ya zan kabarin su nan yake ɗaukar ransu. Don haka kan gaban nan na Aisha da ainihin aka rufe da ya mutu a kai, to sai aka cire wannan gado aka haka kabarin shi, sai ainihin aka sa shi a wurin. To ɗakin Aisha ne, sai aka koma sai aka rufe ɗakin. In ba buƙata ta kama ba Aisha ba ta shiga ɗakin. Shi yasa Aisha har take alfahari da wannan, tana cewa qubidan nabiyyu wa mata baina tara'ibi fa hasbi bi hadha mafkharan wa kafani wal baitu baiti wal makanu makani. Take an ɗauki ran Annabi, Annabi ya rasu yana rungume a jikin hannayena. Take kai kowannan kaɗai ya ishe ni daraja, ni ma na isa. In yanzu ne ma duk hijabin Aisha ba cinye shi ba ba, ana jika ana sha ana tabarruki malam. Ma'ana manzo Allah ya mutu a rungume a hannun wance, waye ga sifa da baya ana taba jikinta ana neman tabarruki. Tace to wannan daraja kaɗai ta ishe ni ma na isa. Tace wal baitu baiti, ɗakin da manzon Allah ya rasu ɗaki na ne, wal makanu makani, wurin kwanciyar shi kuma inda yake kwance a kabari wurin kwanciya ta ce. Don Allah Aisha bata samu daraja ba? To ɗakin Sayyidatina Aisha kenan. Ana nan sai Abubakar Siddiq sai ya rasu, mahaifinta kenan. Sai aka saka shi ainihin kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yamma kaɗan. Kamar yadda na taɓa gaya muku, akwai wani malami ya ce na daga cikin abin da ya sa wai Bahaushe yake cewa Abubakar Garba, wai saboda kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato kabarin Sayyidina Abubakar yana ɗan yamma da na Annabi kaɗan. Haka dai wai in ya tabbata wai garb ai Garba kabarin Nabi sallallahu, wato yamma da kabarin Annabi. To shi yasa wai duk Abubakar sai gaji an ce Garba. Wai haka ne ala fardu sihhatul qissa, in magana ta tabbata, abu ne a ƙasa Hausa aka faɗa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan kenan. To sai ya rage wannan wuri akwai sauran tazarar da za a iya rufe kamar mutum biyu. Sai da tuna Aisha ta ce in ta tashi shiga takan shiga babu wani hijabi da rigar ta shiminta ta tsakar gida. Amma daga sanda aka rufe Sayyidina Umar, dan Allah ka dubi mata masu kula da addini, kaburka ne, ɗaya kabarin mijinta, ɗaya kabarin ubanta. In ta tashi shiga sai kawai ta shiga da kayanta na gida yadda take. Ta ce amma tun daga sanda aka sa kabarin Umar, in ta tashi za ta shiga sai ta sa hijabi. Kabari wannan Sayyidatina Aisha sai ta sa hijabi, saboda akwai kabarin abokin ubanta wanda yake ai wannan bare ne gare ta. Jama'a mun gane wannan da ke ko? To Sayyidatuna Aisha kenan. Fa sallama, Abdullahi dan Umar ya je ya sallama, wasta'azana, ya je ainihin ya roki izini, thumma dakhala alaiha. Haka ake, in aka yi assalamu alaikum ba sai a yi kafira a fada gidan ba, in aka yi assalamu alaikum sai a ce in shigo, abin da aka ce maka sai ka aiki da shi, in sun ce shigo ka shigo, in sun ce koma koma, in sun ce dakata dakata. To haka da ya sallama sai ya nemi izini. Haka hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Wata rana manzo Allah na ɗaka a zaune, sai Jabiru ya faɗo ɗaki haka, sai manzo Allah ya ce ka koma ka yi sallama sannan ka nemi izini, abin da aka baka ansa sai ka yi aiki da shi. Jabiru yaro ne ai cikin sahabbai, ma'ana yaro ƙarami in ya kuskure ba ma kashi za a yi ba, a'a, irshad, sai a koyar da shi, a tarbiyantar da shi. Sai koma ya sallama, annabi ya amsa sallamar. Kaga abin kula kenan, kada yaron ka dan ka gan shi dan ƙarami sai sallama kuma sai kai shiru, matar ka katte sallama sai ka ainihin yi shiru. Duk wannan girman kai ne daga shedan. Maza da yawa matansu in sun musu sallama ba su ansa, an ta same ka daka tai assalamu alaikum sai ka kuma wani bijimin sa sai ya ansa da hanci. To ba haka ake ba, sallama yadda ta buɗe bakinta ta yi, kai ma ka buɗe bakinka ka amsa. Inda hali ka ƙara, ta ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Amma kar ta sallama ka ki ansawa, don mata na kawo kukan irin wannan, sai ai ta koyar da mata abubuwa na sunna, mata kuma sai ai ta zagin su cewa ba su, amma da sun je makaranta sun ji wa'azi an koya musu, in ta zo ta aikata sai ya zama mijin shi kuma nawaqidul wudu'i ne, nawaqidul wudu'i ne, shi kuma sai ta warware abubuwa. To ka ga da ake samun matsala. In mata sai ce malam in mun yi sallama ba sa ansawa, in mun yi sallama sai ce wai ai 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 da ban ansa ba, ai mala'iku sun ansa. Ka ji wani wayo kawai wai zai koma wani ɓangare na fiqh yayi wayo, wai mala'iku sun ansa. Wai shi ya ki ansa, ta ce me yasa baka ansa ba, ai mala'iku sun ansa. A to in haka ne ta ma ta faɗo ɗakin mana ta ce mala'ikunta sun yi maka sallama, yasa ka amsa sallama in ce maka sallama. Eh, to shine ainihin sai sallama ya nemi izini, thumma dakhala, sa'an nan sai ya shiga alaiha wurin Aisha, fa wajadaha qa'idatan tabki, sai ya samu Aisha a zaune ko a tsugune tana kuka. Fa qala, sai ya ce yaqra'u alayki Umar ibn al-Khattab salama, Umaru dan Khattab yana ainihin yi miki sallama. Saboda faɗan sunan a haka bai rage darajar shi ba jama'a, don ita daraja in Allah ya baka, wallahi duk mutanen garin ku kada wanda ya ce maka malam ko Alhaji ko shehi, daraja ta tabbata tunda Allah ya yarda. Kamar yadda mutanen Makka da aka zo rubuta sulhu aka ce hadha ma salaha alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Suhail ibn Amr, wannan shine sulhu ibn Amr, wannan shine sulhun da manzon Allah Annabi Muhammad ya sulhu da Suhail dan Amr wakilin Qurayshawan Makka. Sai suka miƙe tsaye, sai Suhail ya ce bai yadda, inda mun yadda kai Rasulullahi ne ma ya jayayya da kai. Manzo Allah ya ce ashara Rasulullahi din, an rubuta musu Muhammadu dan Abdullahi wa kafa billahi shahida. Yace duk in kun kafirce ba ku yadda ni manzon Allah ba ne, Allah ka ɗaushe da shi duk ta fita ku kuma yayi ta isa. To shi yasa in Allah ya yarda kai shehi ne ko limami ne ko wane ne kai, ko da wani ya kiraye ka da izgilanci ya kiraye ka ko ba da izgilanci ba, amsa. Ka zo cewa ya ce sannu Ibrahim ko sannu Ahmad ko sannu Muhammad ko sannu Isa, ce yawwa, ko assalamu alaika ya Ahmad, ka amsa mishi sallama. Kar ka ki amsa wai dan bai ce ya Sheikh Ahmad. Mun fahimci wannan da kyau ko? Darajar tun da Allah ya baka a matsayinka na wani tana nan, wannan rashin sa ta a suna bai rage ta ba. Gashi dai da ya je ce Umaru dan Khattab yana gaishe ki, yaqra'u alayki Umar Ibn al-Khattab salama wa yasta'zinu an yudfana ma'a sahibaihi, yana roƙon arziki wurinki. Don Allah ku duba talakar shi ce fa, amma ba za a yi mata sama da faɗi tunda haƙƙinta ne, filinta ne, ɗakinta ne. Yana gaishe ki, yana roƙon ki arziki, ki ba shi izini a rufe shi tare da abokan shi Annabi da Abubakar, shi ya zama na uku. Faqalat, sai Aisha ta ce kuntu uriduhu li nafsi, da dai na tattali wannan wuri ne dan ni da kaina, ya zanga kabarin ubana ga namijina ni kuma gani. Wala usirannahu bihi al-yawma ala nafsi, tace amma wallahi zan fifita shi a yau akan kaina, dan haka na ba da izini in ya mutu a zo a rufe shi. Falamma aqbala, to yanzu Abdullahi dan Umar ya je ya isar da sako, To gashi nan ka kaddara ya dawo wurin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar na kwance cikin jini yana dab da mutuwa. Kila sai aka ce da Umar, haba Abdullahi Ibn Umar, ga Abdullahi dan Umar nan fa ya dawo, kad ja'a, ya dawo. Qala rfa'uni, sai ce ku daga ni, a zahiri yana kwance kenan. Fa asnadahu rajulun ilaihi, sai wani mutum ya jingina Sayyidina Umar a jikin shi. Fa qala, sai ya ce maladaika. Don Allah jama'a ku duba, ya ku sarakuna, ya ku yallaɓai, ya ku wani, duba duk sarautarka, duk rawaninka, duk kyarbinka, duk sandarka, yau gashi wani talakanka ne yasa gwiwa ya dafe ka. Duk kasaitarka in ka mutu fa baka isa kai wa kanka da kanka wanka, ka sa wa kanka likafani, ka wuce gaba a je a kai ka ainihin makabarta ba, sai dai in sarkin arna ne kai ka iya tsafi. Arna ne suke kai kansu kabari da kansu, kaga an wuce gaba an nemi shi kiɗa zai kai kanshi kabari da kanshi, tsafi ne kuma wannan. Amma duk sarautar ka, yallaɓai ne kai, kowane ne kai, ashe talaka ɗin nan yana da muhimmanci. Wannan bafade naka da zaka bar shi ya zauna gashi nan kamar dindikwalo, yayi baki kirin, yayi maiko, wallahi kanka ka wulaƙanta baka sani ba. Ka girmama shi, saboda ba shi da yadda ainihin zai ya samu hanyar rayuwa, tunda Allah ya kaddara yana ƙarƙashin ka sai ta hanyar ka. Kullum yana nan zaman sallah ma fadawa suke a gaban sarakuna saboda girmama, sai ga yadda kaga zaman tahiya ƙarshe haka za ga ya zubar da kafafuwan shi a ƙasa. Amma sai ga ba shi da muhimmanci a wurin sarkin. Yana mutuwa kuma shine zai sarkin na mutuwa shi zai ɗauki likafani a tafi ɗinkawa, su je su haƙa wa sarkin kabari, su je su yi mishi wanka, su yi kaza. Ashe kaga kai ba kowan kowa ba ne da za ka kyamace shi ko ka guje shi ko ka wulaƙanta shi, ka girmama shi. Shi ma sarki fa jama'a bai taɓa zama sarki ba sai da aka samu talaka, aka samu waɗannan fadawan. Don in ba kowa zai taurare ce shi ma ya zama sarki, wa zai mallaki wani? Babu. Yana da muhimmanci wannan dogarin da ka gani, wannan direba naka yana da muhimmanci, wannan baiwa, wannan ne maka yarintaka yana da muhimmanci, domin babu yadda za a yi kai ka ɗauki ƙwaryar niƙa ka tafi ka kai inji, amma shi ko sai ya ɗauka mewa ma ya girme ka, amma saboda muƙamin ba nashi ba ne sai ya ɗauka. Shi yasa wallahi ba ƙaramin wulaƙantar da kai ba ne ka wulaƙantar da waɗanda ke ƙarƙashin ikonka. Allah ya kiyaye. Abdullahi dan Umar na zuwa, Sayyidina Umar an jinginar da shi jikin wannan mutum. Fa qala, sai Umar ya ce, ma ladaika, wani labari ka taho da shi? Qala, sai ya ce, allazi tuhibbu ya amiral mu'minina, irin labarin da kake so shi na zo da shi ya sarkin mu'minai. Azinat, ta ba da izini, ta yarda cewa a rufe ka a wurin ainihin kabarin abokanka. Qala alhamdulillah, sai Sayyidina Umar ya ce alhamdulillah. Ma'ana ba ma Imam al-Bukhari ya kulla babi, ya ce babin da ke bayani akan mutum ya burin ya mutu a harami Makka ko Madina ko Baitul Maqdis. Sai kawo hadisin Annabi Musa, ya ce Annabi Musa wata ran yana zaune a gidan shi, sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa a zo jaraba Annabi Musa. Annabi Musa sai shigo, sai mala'ikan mutuwa ya shigo da siffan mutum, ya shigo gida ba sallama, ya tunkaro Annabi Musa gadan gadan. Annabi Musa ta yake kawai wani ƙato ne, sai ya kwashe shi da mari, sai ido guda ɗaya sai ya fita. Mala'ika ya koma wurin Allah ya ce, ya Allah, ka aike ni zuwa wurin bawan da baya son mutuwa. Ba tatsuniya ba ne wannan, hadisi ne gangaren hadisi sahihi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'tazila ne suka soki wannan hadisi cewa ya wuce ba a ce wai Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa. Ai bai zo da siffan mala'ikan mutuwa ba, ya zo da siffan mutum ne, kamar kai ne yanzu kai ka ga wani katuwa ta gadan gadan, baka san me alaka ka da shi ba, ashe kanin uban matarka ne. Sai da ka kwashe shi da mari tukuna aka kai police station, ba kai zaka je ka yi beli ba kuma? A to ka gani sai a ce ka mari kanin uban matarka, a wani kato kamara daga baya ne ya bayyana al'amari ga yadda ake. To haka al'amari ya bayyana ga Annabi Musa, ya kwashe shi da mari ido ɗaya ya fita. Sai dai ce, ya Allah, ka tura ni wurin bawan da baya son mutuwa, gashi har ya mare ni ya fitan min da ido. Sai Allah ya mayar mishi da idon shi, sai ce ka je ka ce wa Musa tun da rayuwa yake so ya ɗauki tafukan hannayen shi ya aza ya ɗora su a bayan bijiminsa, duk gashi ɗaya da ya dafe a bayan shi zai tsawon shekaru gwargwadon haka, gwargwadon yawan gashin da ya dafa na bijimin sa da tafukan shi guda biyu, to zai rayu a duniya haka dubu kaza ne ko miliyan kaza, gwargwadon dai yawan wannan gashi. Da mala'ika ya dawo, to sai ya dawo da surar da Annabi Musa ya fahimci ashe mala'ikan mutuwa ne. Sai ce to kuma ka je ka gaya wa Allah, ka tambayi Allah bayan na yi waɗannan shekaru billions ko millions da na dafa gwargwadon su da aka bani, sai ne aka ce a sai mutuwa.
Sai ce a to tunda haka ne ma mutuwar ta zo yanzu mana. Ashe ajalin shi ne ya zo, amma sai aka fara mishi da jarabawa tukuna. Kamar kai dan sakandare ne za ka yi GCE, sai a fara maka da mock. Ina ma'anan mock? Mockery. Ma'ana kamar shigantakar GCE ce ma ake maka, kamar wani habaici, kamar gatse ne ake maka. Gangaren jarabawa na nan gaban ka. Mun fahimci wannan? To haka sai aka fara mishi da jarabawa. Da aka ɗan yi jarabawa ɗin nan, sai ya zama jarabawar ga abin da ta haifar. To me ya biyo baya? Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ce a to tunda haka ne mutuwar ta zo yanzu mana. Sai ce amma ya Allah, a saurare ni in ɗan shiga cikin Baitul Maqdis ko da daidai da jifan dutse ne, gargwadon a jefa dutse, in na shiga garin sai a ɗauki raina. Shikenan sai Allah ya saurare shi ya tafi. Ma'ana duk yana cikin ajalin shi ne, shi yasa aka saurara mishi din, ko kuma Allah madaukakin sarki cikin rahmaniyar shi ya ainihin ƙara mishi saboda wannan addu'a da ya, kamar yadda muka taɓa bayani a cikin darasin aqida cewa ba abin da ke ƙara tsawon kwana sai ainihin addu'a. Hadisi ne zo cikin Sahih Bukhari da sauran tafai. Ma'ana addu'a tana iya, to shi ma roƙo yayi, shine aka ɗan ƙara jinkirta mishi. Yana shiga kuwa daidai wani tudun yashi sai ya faɗi sai ya mutu. Shine sai manzo Allah yake da a wurin nake ba na nuna muku inda kabarin yake, yana nan gefen hanya a wani tudun yashi ja. Sallallahu alaihi wasallam. Ashahidu abin dube a nan shine Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya ainihin roki Allah madaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato ƙara mishi wannan lokaci, kuma ya ji ainihin har ya rasu a daidai wannan wuri a inda ya roƙa ɗin, shine Baitul Maqdisi. Daga nan sai malamai suka ce babu laifi kai addu'a cewa ni kuwa Allah ya kai ni Madina mutu a can, ko Allah ya kai ni Makka mutu a can, ko Allah ya kai ni Baitul Maqdisi mutu a can. Aka ce babu laifi akan haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To shine Sayyidina Umar shi ma nan yayi burin ya kwanta tare da waɗannan manyan mutane. Dan Allah aka ce ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, kai ne na uku, ai al'amari ya gyaru gare ka. To haka al'amarin ya faru. Shine Sayyidina Umar ya ce alhamdulillah ma kana min shay'in ahamma ilayya min zalika. Sayyidina Umar ya ce dama a yanzu babu abin da yafi muhimmanci a wurina irin wannan mas'alar. Fa idza ana qabaitu, to bari ku ji adalci. Sai ya ce duk da haka dai idan na cika raina ya fita, fahmiluni, ku ɗauki gawata, summa sallim. In kuka ɗauki gawata in aka je, kai Abdullahi ɗan Umar ka je ka tsaya kai wa Aisha sallama. A ɗauko gawar Umar a zo da ita kuma ƙofar ɗakin Aisha. Duk da haka sai ka ce faƙul, ka ce da ita yasta'zinu Umar ibn al-Khattabi, Umar ɗan Khattabi fa yana roƙon izini akan ki yadda a rufe shi a inda gurbin ɗakin ki ya rage ɗin nan, dan kar a can ta ɗauka cewa yana da rai ne shine ta yi kara. Yanzu in na mutu ai kuma kara ta ƙare ko, a tafi da gawa ta tsaya ƙofar ɗakin ta. Fa in azinat li fa adkhiluni, in ta ba da izini ku shiga da ni ku min kabari a wurin. Wa in raddatni, in ta ce bata yarda ba, rudduni ila maqabiril muslimina, ku koma ku rufe ni a makabartun musulmi. Duk inda ake rufe musulmi ku je ku rufe ni, ma ɗaya ne daga cikin su. Ba a haɗa makabartan musulmi da ta mushrikai tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, haka shari'a ta ce. Matuƙar aka ce makabarta ta musulmi to musulmi kaɗai, makabarta ta arna to arna kaɗai, amma ba a haɗawa jama'a. To duk wanda hukuncin kafirci ya hau kan shi fa ba a haɗa makabarta tare da shi. Wane ya yi ridda, wane kafiri ne, wane arne ne. Shi yasa ku rinka sanin abin da bakin ku yake faɗi, kar ku rinka faɗin zantuttuka kuma ku zo ku ne kanku tufka da warwara. Ba duk wanda sunan kafirci ya hau kan shi, sunan musulunci ya sauka daga kan shi, kafirci ya hau kan shi, bai halatta a kai shi makabartan musulmi ba. Waja'at Ummul mu'minin Hafsa, sai kuma Hafsa uwar mu'minai yar Umar kenan sai ta zo. Wan nisa'u tasiru ma'aha, mata suna biye da ita. Falamma ra'aynaha qumna. Wannan sahabi ya ce yayin da muka ganta sai muka miƙe tsaye. Fa walajat alaihi, sai ta shiga inda ainihin wato kabarin inda Sayyidina Umar yake. A nan ya dan takaita mana labarin ne da ya fara kawo maganar ainihin wato kai Umar zuwa ga makabartar, don har yanzu bai rasu ba tukuna, amma ya gaggauto mana da labarin ne. Shine ya ce a lokacin da ainihin maganta sai muka miƙe. Fa walajat alaihi, sai ta shiga wurin inda mahaifinta yake. Fa bakat indahu sa'atan, sai ta ɗan ɗau lokaci tana kuka. Kukan mutuwa haramun ne dai an kai ga zub da hawaye, ko an kai ga ihu, ko an kai a yaga zani, ko a zuba kura aka, ko makamancin haka, ko a nan an shiga uku an lalace da makamantan haka. Wannan al'ada ce ta jahiliya.
Wanda kuma duk aka yi wa wannan kukan mutuwa, Allah zai mishi azaba tun daga kabari har lahira. Shi yasa an ka san danginka suna kukan mutuwa, to ya zama cikin nasiharka cewa tabbas kar wanda ya sake maka kukan mutuwa, duk wanda ya to baka bashi. Haka ainihin Abu Musa al-Ash'ari sai ya faɗi, sai doguwar suma, sai wata ‘yar uwa tashi ta sa hannu aka ta ta kuka, mun shiga uku, mun lalace, wane ya mutu, wane ya mutu, kuma wane babban yaya, kaza kaza kaza, kuka irin na mata. Ashe doguwar suma ya sai farfado, sai ce ke ce na ji kina faɗan kaza kaza? Ta ce eh. Ya ce wallahi duk abin da kika faɗa ɗin nan sai in ji ana ce mini kai ma haka. In kika ce kin shiga uku kin lalace, sai a nuna ni ma sai a ce kai ma ka shiga uku ka lalace. Shi yasa kukan mutuwa ba kyau, al'adar maguzanci ce. Amma zub da hawaye kadai da sharɓune da ake, wannan babu laifi. Inna ma hiya rahmatun yaj'aluha Allahu fi qulubi man sha'a aw man yasha'u min ibadihi. Rahma ce, tausayi ne wannan Allah yake sawa a zuciyar wanda ya so daga cikin bayin shi. Wani wata khurafa, wata bankaura da ke yawo a nan ƙasashen mu, wai ana cewa in dai hawayen ya ɗiga ƙasa, a'a, wannan babu laifi, ko ya ɗiga ƙasa, kukan aka hana. Da amma dan hawayen ya ɗiga ƙasa babu laifi, amma kuka, ihu da birgima da makamantan haka, domin waɗannan duk al'adu ne na jahiliya jama'a. A jahiliya har bikin kuka ake. Idan babanka ya mutu sai mu je duk mu abokanka sai mu haɗu mu maka bikin kuka, mu kamar 10, mu ma haka haka za a rinka biyan bashin biki. Wannan uban shi ya mutu, a je a taru a taya shi biki. Za ka ga samari sun taho lafiya lau, ko mata sun taho lafiya lau, suna zuwa ƙofar gidan da aka yi mutuwa sai ta yi ihu sai ta faɗi, ta zo biyan bashin bikin da ta ci. To duk waɗannan al'adu ne na jahiliya. Haka ainihin shi kanshi asalin umarni da kukan mutuwa din yana cikin jahiliya, waƙoƙinsu na jahiliya. Da mawaƙi yake cewa idza mittu fabkini bima ana ahluhu wa shaqqi alayya aljayba ya umma ma'abadi. Wai matar shi ce yake kewa, to ya umma ma'abadi, dan ki nuna soyayya, idan na mutu sai ki ainihin yi mini kuka yadda ya kamata gwargwadon daraja ta a wurin ki, ki mini kuka sosai. Sannan wa shaqqi alayya aljayba, duk kiyayya ga wuyan rigarki da aljihunki duk ki ciccire kiyayya ga. Ka ga mata biyu babu, shi ya kwanta ya mutu, kuma duk ta yage rigunanta, kuma ba ta da mai mata. To wannan duk jahiliya ce jama'a. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine sai ainihin sayyidatuna Hafsa ta fashe da kuka. Don Allah yanzu irin wannan uban ba za a yi mishi kuka ba? Kina ɗakin miji ya je ya zaunar da ke miki nasiha, Allah ya ce, annabi ya ce ki yi haƙuri kaza kaza, sai kika rasa irin shi. Amma uban da zai fitine ki, to ke me kika tara? Har yanzu ke baki tara yan kuɗin da baki kai ni da uwarki maka ba. Yaushe irin wannan ya mutu ba fitinan ne ya mutu ba, kin huta? Amma in ya zama uba ne wanda zai je miki nasiha yana baki haƙuri. Mu ji nasiha Sayyidina Umar mana ran nan, me yake wa yar? Yace duk abin da kike so ki tambaye ni ni ubanki, amma kake matsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sayyidina Umar ɗin nan ba miloniya ba ne, dan koli ne, koli yake kasawa. Dukkanin su jama'a suna da kuɗi waɗannan sahabban, amma saboda ƙarfin imanin su ya kai, sayyidina Abubakar dukiyar shi gaba ɗaya ya wawashe bai manzon Allah yake ayi musulunci da ita. Abubakar da a Umar da ya zo sai aka ce a raba, saboda kowa akwai gwargwadon ƙarfin imanin shi. Sayyidina Abubakar babban mai kuɗi ne, amma jiya kaji sai koma ya zan dillali. Sannan Sayyidina Umar sai koma yana kasa kayan koli, tandun kwalli da mazargaji da abubuwa haka yake kasawa. Amma duk da haka, duk da babu ɗin nan, sai ya ce gwamnati tambaye shi da ta matsa mijinta. Shin a matsayinka na dattijo da kake da ƴa ɗaya a gidan miji ko biyu ko uku, tsakaninka da Allah ka taɓa zuwa ka yi mata nasiha? Tsakaninka da Allah ta taɓa zuwa za ta gaishe ka, ka zaunar da ita, kai mata nasiha, ta haƙuri ta zauna ta bi mijinta? Abin da ake so kenan jama'a. Faɗa dai da mutuwar aure babu irin wanda ba a yi ba a ƙasar Hausa. Wata matar saboda kishi, saboda dambe, wata ta kashe mijinta, wata ta ƙona mijinta, wata ta mijinta asiri, babu irin abubuwan da ba a yi ba. Rikici kuma a kotu babu irin wanda bai je kotu ba a ƙasar Hausa. To dukkan rikici ko zakaru in suka yi faɗa suka yi faɗa ba ko ma suke suna haki ba. Ya kamata mu ma yanzu ake an shiga halin haki din a fara tunanin ya za a zauna lafiya kuma. Amma faɗa ya yi yawa jama'a, ka je kotuna ka gani, shin Hausawa ne kaɗai suke da mata? Ka je kotu ka ga Inyamuri da matar shi ana rikici akan omo? Amma aure nawa ne ya mutu akan omo da ashana da sabulu da lagwani? Duk abubuwan banza ga su nan, su ne za su kashe aure. Amma aure nawa ne ya mutu saboda baya yin sallah?
Baya yin sallah, an yi nasihar duniya ya ƙi, ta je ta kai ƙara. Aure nawa ya mutu saboda shi maciyin haramun ne, yana ɗibo haram yana kawo mata. Idan mijin ke ci da ke da haramun, ko kin yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Idan ubanka ya ci da kai haramun, ko kai addu'a Allah ba zai karɓa ba. Hadisi ne sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya muddu yadayhi, gashi nan uban shi ya ci da shi haramun, ya zo yana daga hannu yana addu'a, Allahumma Allahumma, ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun. Shi da kanshi yanzu haramun yake ci, haramun yake sha, ya zama mai gidan kanshi. Sannan wa ghuzziya bil haram, tun yana ƙarami haramun aka ciyar da shi. Sai manzo Allah yake mamaki, anna yustajabu lahu, wai ta yaya ma za a amsa wannan addu'a? Maganar ma a fara cewa za a amsa, ma'ana bata taso ba. Ana mamaki wai kai ma me ya kai ka addu'a ma? Ana mamaki wani zangayi ya kai ka kai addu'a, kai ai bai kamata ma kai addu'a ba. To ya kamata ki duba, kin taɓa mijinki nasiha? Nasihan nan ba cikin faɗa ba, ba zuwa zaki ki tsaye ba, to kar dai a nemo mana haramun. Ba haka ake yin nasiha ba, kwantar da murya ake a yanayi, a lokaci da ya dace. Mai gida, a rinka ɗan yin ana taka tsantsan, ana samo mana abubuwan da suke halal, saboda za mu iya haƙura da irin yunwan nan ta duniya, amma yunwan lahira ba mu iya haƙura da ita. Haka matan salaf suke musu nasiha, matan mutanen Madina. Ke kin taɓa yin haka? Ko kuwa sallah za ta zo ki ce to ni dai kam ko dai a kawo ko kuma dama in tafi gidan ubana. Gidan ubanki ma in kin je babu gidan uban da yake da atamfar sallah yanzu ko shadda sallah ko duk haƙuri ake yi. Saboda haka ki yi haƙuri da gidan mijinki. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine sai sayyidina shine yake ba mu labari, ya ce ainihin wasta'zana rijalu, sai aka yi wa maza izini akan ainihin wato cewa su tashi su fita saboda ga wannan mata yar gidan Umar ta shigo da ita da jama'arta. Fa walajat dakhilan lahum, sai ta ainihin shigo ta ainihin wato same su. Ma'ana lokacin da ta shigo mazan ba su gama fita ba, shine ainihin sai ta shigo da ita da jama'ar da mata da ke tare da ita. Fasami ina buka'aha min ad-dakhili. A Amru dan Maimun da ke ba mu labari ya ce tunda mu mun riga mun fita sai muka jiyo kukanta daga cikin ɗakin da Sayyidina Umar yake. Faqalu, sai su waɗannan jama'a da suka rage tare da Umar da kuma sauran mata da suka zo da Hafsa sai suka ce ausiya amiral mu'minina, ran sarki ya daɗe, sarkin mu'minai kayi wasiya. Wato dangane da wasiya jama'a, wasiya na daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta su a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya tabbatar da farlancin su a cikin sunna. Lallai ne wasiyan nan bashi ake bin ka ko wani abin alkhairi ne za ka ko wata bid'a kake tsoro, wajibi ne kai wasiya. Imam Nawawi ya ce musamman ma zamuna na baya baya ɗin nan da bid'a ta cika yawa. Imam Nawawi ya wannan magana a cikin Al-Azkar yau kamar shekara 800 da suka wuce jama'a. Ya ce bid'a ta yawa a wannan lokacin, to yanzu fa kaga bid'a ta ƙara yawa. Don haka waɗanne irin bid'o'i ka san ana yi in an yi mutuwa, sai ka zaunar da danginka duk sai kai musu wasiya akan cewa baka yadda musu baka lamunce musu ai waɗannan bid'o'in ba. Jama'a aikin fa sai an yi tsayin daka. Sa'id ibn al-Musayyib kwanciya ya bai da lafiya sai ya suma, yana suma sai suka juya shi, sai suka fuskantar da shi ya kalli alƙibla, ya kalli gabas. Da ya farfado shi kenan sai ya juya ya ce waye ya juya ne, sai ya dubi wani malami yana wurin sai ya ce yanzu haka kai ne, ya ce ku juyar da ni. Haka ce ai an dan juya ka ne ka samu tabarrukin kibla. Ya ce a'a shi mamaci ba musulmi ba ne, mamaci musulmi ne. Hadisi da ya zo akan haka ba shi da asali, cewa mutum ya zo zai mutu kun ga yana cikin magagin mutuwa ku juya shi ya kalli gabas. Hadisin da ya zo akan haka babu asali. Gabas ai ya kalli gabas tun da ya sallah yana da ran shi da lafiyar shi. To yanzu da ya zo mutuwa tun da dai ba sallah zai ba, ba dalili aka samu ba, dalilin da aka samu bai inganta ba, don haka bai halatta ba. Ko mara lafiya ya shigo gargaran mutuwa a ce a samu wani alaran ma ya tsaya yana karanta mishi Yasin, duk ba abubuwa ne da suka halatta ba jama'a. Abin da ake so shine cika da kalimatu taqwa, kalimar la ilaha illallah, in ya cika da ita buƙata ta biya. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To aka ce wa Umar yayi wasiya, istakhlif, ka ɗora khalifa a bayanka, a samu wanda zai maye wannan kujera taka. Sayyidina Umar Allah ya kara mishi yarda kala sai ya ce ma ajidu a haqqa bi hadha al-amri min ha'ula'in nafari. Yace wannan al'amari na halifanci babu waɗanda nake ganin sun dace da yin shi sai waɗannan jama'a awin rahat ko waɗannan tawaga Allazina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa anhum rabin. Sayyidina Umar ya ce ni ina ganin ba mutanen da suka dace da a zaɓi halifa a cikin su sai mutanen da manzon Allah ya rasu akan ya yarda da su, ya amince da su. Fasan ma sai ya kira Aliyan, Sayyidina Ali. Manzon Allah ya kwanta ya mutu akan ya yarda da Sayyidina Ali, don haka duk wanda ya zagi Sayyidina Ali to ya zagawa manzon Allah yardajjen shi, manzon Allah ya yarda da shi. In ka sake ka zagi Sayyidina Ali saboda kai ne nasibi, saboda akwai nawasib. Nawasib su kuma wasu mutane ne da ba sa son yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akasin yan shi'a su kuma da ba sa son da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da waɗannan da waɗancan dukkanin su ɓatattu ne a shar'ance, haka nan a hankalce. Sai ainihin Sayyidina Umar sai ya kira Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali manzon Allah ya rasu akan ya amince da shi. Wa Usmana, haka nan Usman zunnuraini wanda ya auri ƴaƴa biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daban-daban, wannan ta rasu aka ƙara mishi, ta sake rasuwa manzon Allah ya ce da ta uku da mun ƙara maka. Manzon Allah ya amince da Sayyidina Usman. Wa Zubaira, da ainihin Az-Zubair ibn al-Awwam wanda yake mijin Asma'u yar Abubakar, sirikin Sayyidina Abubakar, wanda yake yana ɗaya daga cikin hurrasu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu gadin manzon Allah a lokacin da Allah ya bai saukar da aya wadda ya lamuncewa annabi tsaro ba. Zubairu na daga cikin mutanen da ke gadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wata rana manzon Allah sai ya ji shiru, bai ji motsin kowa ya zo gadi ba. Manzon Allah ya ce yau kuma ba wanda ya zo gadi na daren nan. Sai Zubairu ya ce ya manzon Allah kai kwance ka, ina nan na zara takobi na. Manzon Allah ya ce inna likulli nabiyyin hawari, dukkan annabi yana da wani wanda yake ji da shi. Yace nawa da nake ji da shi shine Az-Zubairu dan Awwam, shine wannan ainihin Zubairu kenan. To manzo Allah ya mutu akan ya yarda da shi, Allah ya ƙara mishi yarda. Wa Talhata, da Talhatu dan Ubaidillahi, wanda Ibn Majah ya rawaito hadisin shi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wata ran ya gan shi akan hanya, ya ce in kuna son ku ga mutumin da ya gama wa Allah duk aikin da Allah ya sa shi to ku kalli wannan. Yace gashi nan dan aljanna ne amma yana yawo a bayan ƙasa. Hadisi ne sahihi da Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allah alaihi, ma ahada Allah alaihi. Daga cikin mu'mini akwai mazajen da suka gaskata wa Allah alƙawarin da suka yi wa Allah. Wa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda yake ya ainihin wato gama duk aikin da aka sa shi, duk buƙatar da Allah yake da shi a kanta Allah ya gama biya wa Allah. Sai manzo Allah yake wannan Talhatu yana ɗaya daga ciki. Wa minhum man yantazir, daga ciki kuma akwai waɗanda su kuma ainihin ina nan yana sauraron har yanzu zai karasa abin da ake nema da gare shi. To Talhatu ya gama wa Allah duk abin da Allah madaukakin sarki yake so dangane da shi. Sannan manzo Allah yake dan aljanna ne ke yawo a bayan ƙasa. Wa Sa'adan, da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda yake shine ainihin komanda na Sayyidina Umar a ƙasar Farisa. Wa Abdurrahman da kuma Abdurrahman ibn Auf. Dama waɗannan suna daga cikin waɗannan mutane lissafin guda 10 'yan aljanna. To sai Sayyidina Umar ya ce a cikin su waɗanda manzon Allah ya mutu ya amince da su, ba wai su kenan ba, amma waɗannan ne suka fi dacewa da khalifanci: Sayyidina Ali, Usman, Zubairu, Talha, Sa'ad, sai Abdurrahman, su shida. Wa qala, sai shi Sayyidina Umar ya ce yashhadukum Abdullahi Ibn Umar, amma ɗana Abdullahi ɗan Umar zai halarci wurin zaman majalisar da za a yi domin zaɓen halifa, amma wa laysa lahu min al'amri shay'un, cikin al'amarin bai da rabo, ba halifanci, ka a zaɓe shi, amma dai ina son za a yi zaɓen ya zan yana wurin. Ka hay'ati ta'ziyati lahu, kamar Sayyidina Umar yana bawa Abdullahi haƙuri ne cewa kai kam an girmama ka a matsayin ubanka ne sarki, amma fa babu sarauta a kanka, al'amarin sai dai ka halarta kawai, an girmama ka amma ka yi haƙuri, ba ka da rabo a cikinta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Akwai wata riwaya ta ainihin wannan hadisi a cikin nan Sahihul Bukhari. Wani mutum sai ya ce wa Sayyidina Umar, ranka ya daɗe, ai babu wanda ya cancanta da ya karɓi halifancin nan bayan kai sai ɗanka Abdullahi. Sayyidina Umar ya harare shi ya ce kai wannan kalma baka faɗe ta dan Allah ba, kana da manufa, akwai abin da kake nema, ba dan Allah kai ba. Ya ce Abdullahi da bai iya sakin mace ba, Shine za a ɗauki halifancin musulmi a bashi. Abdullahi bin Umar ya taɓa sakin matar shi tana haila. Dan Allah, mutumin da ya saki matar shi tana haila, yaushe ya san fiqhun da za a ce za a ɗora shi ya zama khalifa? To Sayyidina Umar kaga adalci kenan. Yanzu kai da kake sarki ko kake dagaci ko hakimi ko mai anguwa, kowace irin sarauta ko mukami, shin akwai tunani a cikin kwakwalwarka cewa ɗan da zai gaje ka, ko ka karantar da 'ya'yanka addini yadda sun ƙware yadda za su shugabanci mutane akan adalci? Tukuna ma kai ka san addinin tukuna, kai da ake tunanin za a gada? To kaga inda matsalar ta faro, don haka sai take karewa a karkace. Sai a ce wani shine yarima, shine mai jiran gado, amma sai ka same shi bai san komai ba a cikin addinin Allah. Jama'a, to yaushe ne al'amari zai gyaru in ya zama mutanen da ke shugabancin mutane ba su san addini ba? Addini shine abu mafi girma, ba shi cikin sharaɗi sai ka san ainihin turanci, sai ka san kaza. Mutanen da zaka mallaka ba turancin suke ainihin ji ba, ba turawa ba ne so, amma musulmi ne, addini suka tasa gaba. Lallai yanzu ka san addinin, dan in ba haka ba lallai sai ka zalunce su. To Sayyidina Abdullahi dan Umar, ainihin wato Umar ya bashi haƙuri cewa ba shi da rabo a cikin komai. Fa in asabatil imratu sa'adan fa huwa zaka. Yace idan wannan halifanci ya kai ga Sa'ad, Sa'ad dan Abi Waqqas ya samu ainihin wato halifanci, yace to al'amarin ya dace, ya yi armashi. Wa illa, in kuwa har.